Kallon mu da sauraron, kamar yadda kuke gani a yanzu haka ina babban masallaci na nan birnin Beijing, wato masallacin Muje, inda yau ake za a gudanar da sallar wato ƙarshen watan azumi, wanda bayan an kwashe kusan watanni, kusan wata guda ana azumi, yanzu mun zo sallar Idi a wannan masallaci na Muje. Shi wato musulmi, wato Sinawa da 'yan ƙasashen waje da ke zaune a wannan birni na Beijing sun zo domin sallar Idi. Kuma wato kamar da kuke gani, mutane ga suna suna ta kwarawa da kansu domin gudanar da wannan sallar ta Idi. Maza da mata, samari da mata, yaro da babba, dukkan su kowa yana wannan wuri na Nushe, domin masallaci ne na musulmi, wanda kuma lahirin musulmi da ke nan birnin Beijing a nan suke zuwa, yawancin su a nan wannan masallaci na Nushe suke zuwa su yi sallolin su. Kuma a yau kuma wannan sallah ta Idi za a gudanar da ita a wannan babban masallaci, kuma cikin kwanciyar hankali ne mutane suke zuwa, domin an tabbatar da cewa wato a nan birnin Beijing ana samun yawan musulmi wanda suke samun damar su zo su gudanar da ibada su a wannan masallaci. Kenan a wannan sahiya ta yau wato mun taru ne domin gudanar da wannan sallah ta Idi, kuma ina fatan wannan sallah ta Idi musulmi ƙasar Sin da musulmi da ke na ƙasashen waje da ke wannan birnin Beijing za su gudanar da wannan sallah ta Idi lami lafiya, wadda take kawo ƙarshen watan azumi, wato watan Ramadan. Da kuke gani yadda ake cewa addinin Musulunci addini ne na taimakon juna, addini ne na zaman lafiya, addini ne na karama juna. A yau muna ganin yadda wato musulmi gaba ɗayansu a wannan rana ta sallar Idi, wato kafin ma a fara wannan sallah, kuna ganin waɗannan akwatuna yadda musulmi wato su da ma wanda ba musulmi ba suke kawo taimako wanda za a ba wato mutanen da suke cikin wato matsala, ko kuma taimako zuwa ga yara wanda suke fama da rashin wato ƙarancin abinci ko kuma wato talauci a yankunan karkara, musamman a yankunan musulmi. Wannan abu ne mai kyau wanda mutane da dama suke ƙoƙari wanda su kawo tasu gudunmawa, mai kadago ne, mai naira ne, mai yuwan ne, mai nawa ne, wato zai ba da taimakon shi domin ganin an taimaka ma 'yan uwa da amina arziki, wato musamman musulmi da ke nan ƙasar Sin. Wato wannan abu ne mai kyau wanda yake nuna cewa al'ummar Sinawa al'umma ce mai taimakon juna, kuma musulmin Sinawa musulmi ne masu neman zaman lafiya kuma masu neman taimakon junansu. Kuma abu ne wanda yake da kyau wanda ko mu ma a ƙasashen mu na Afirka, musamman a ƙasashen musulmi, ana gudanar da irin wannan karo-karo, irin wannan taimako da ake azawa domin 'yan uwa da musulmi.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق.
التهنئة طيبة لعيد فطر سعيد مبارك لجميع المسلمين. عيد سعيد مبارك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد سعيد. شكرا لكم.
Masu kallon mu da sauraron mu, wato a yanzu haka ina kan titin da za a iya cewa titin Muje, masallacin Muje, inda ake samun manyan shaguna, wato shaguna na musulmi, wato inda za a iya samun abinci na halal wanda musulmi za su iya ci. Kuna iya gani wato nan ne duk tsarin mutanen da suke nan suna nan, kowa na buƙatar ya sayi wani abinci wanda suka haɗa, ko naman kaji ne, ko kuma naman shanu ne, ko kuma naman tunkiya, ko kuma naman rago. Duka su dai abin da ake saida a nan, wato ana saida shi a halal, wato musulmi suna iya cin shi. Idan kuka Duba ma, wato kuna ganin an rubuta shagunan halal na musulmi. Kenan na musulmi ne kuke gani suna saya abincin da za su ci, musamman bayan an ƙara sallar idi. Tunda a yau, kamar yadda ba ku manta ba, wato a yau muna cikin sallar, wato karamar sallah, wato bayan an kammala sallar idi, wato mutane sukan zo su nemi abinci su saya, kuma abinci halal. Wannan yana da kyau domin harka ce ta musulmi. Abin wanda idan an ka duba, wato yawancin musulmi a nan birnin Beijing sukan zo ma nan ne domin su saya abinci na halal, ko da yake a sauran ma shaguna ana samun abincin halal nasu. Na gode.